Ga hadisi nan za mu karanto daga Muawiya, Allah kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din." Duk wanda Allah ya nufe shi da alheri, to Allah zai fahimtar da shi addini. Idan Allah ya nufe ka da alheri, sai ya fahimtar da kai addini, ka samu ilimi, ilimin sanin Allah, ilimin sanin yadda ake bautan Allah, ka zamto ka iya karatun Qur'ani, ka iya karatun hadisi, karatun tauhidi, karatun fikihu, duk wani karatun addini Allah ya fahimtar da kai, to alamun Allah yana son ka da alheri. Haka kuma saɓanin haka, idan kaga kai jahili ne fitik, ilimin addini babu, Qur'ani babu, hadisi babu, wani ma ilimin duniyan ma babu, haka ya zo yanda aka haife shi haka ya koma. Duk wannan ji da gani da zuciya na haddace abubuwa da Allah ya bashi, bai yi amfani da su a komai ba, ya karar da su a shirme, ya karar da su wajen sauraron wake-wake, ya karar da su wajen gulma, ya karar da su a banza, haka rayuwar shi ta zo haka ya kare. To wannan wace irin asara ce? Bayan Allah yake ce mana: "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Lalle ji da kake da shi, da gani da kake gani da shi, da zuciya da kake haddace abubuwa kake tunani da shi, duka Allah zai tambaye su wani aiki suka yi maka mai amfani. Kuma dukkan waɗannan gaɓoɓi guda uku da aka ambata, da su ake ilimi. Ka ji ana karanta maka ka saurara, ka gani ka iya karantawa, zuciya ta haddace. Amma sai ya zamto jinka na sauraron waƙa, kiɗe-kiɗe, ganinka na kallon fina-finai, kallon comedy, kallon content, abin da zai baka dariya, abin shirme, ba zai amfane ka ba. Zuciyarka munafurci, hassada, kiyayya duk ya cika a ciki, kuma a hakan kake son aljanna. Haba ɗan uwa, haba ɗan uwa, kama kanka adalci. Yanzu aljannan nan, ko ubanka yake raba aljanna, ka yi tunanin zai baka aljanna? Ka zanna haka, ga ji ga gani, amma baka amfani da shi da komai ba. To wannan ita ce mummunar asara. Don haka duk wanda yake son ya samu ilimi, to ya kiyaye waɗannan gaɓoɓi: ji, gani, zuciya, ya kiyaye su da kyau, da su ake neman ilimi.